A ci gaba da rahotanni da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, inda ECOWAS ta gindaya musu sharuɗa na su dawo da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum nan da mako guda, a inda makon ya cika a ranar Lahadi 6 ga watan wato Agustan shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a jiya ne dai muka kawo muku rahoto kan cewa sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar sun zargi Faransa da afkawa dakarunsu da kuma halaka su, inda kuma Faransa ta fito ta musanta wannan zargi da jamhuriyar Nijar take mata na afkawa kan dakarunta. A yanzu haka dai za ku ji mu da cewa ƙungiyar tawaye da juyin mulkin sojoji ta ɓulla a jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wani tsohon jagoran 'yan tawaye kuma ɗan siyasa a Nijar ya ce ya kafa wata ƙungiya a ƙoƙarin mayar da hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Risa A.G. Bola ya ce ƙungiyar tasa mai suna Majalisar Nuna Bijirewa don Tabbatar da Jamhuriya, wato Conseil de la Résistance pour la République, za ta tallafa wa ƙoƙarin dawo da gwamnati mai mulki a tsarin mulki a kuma jamhuriyar Nijar. Wannan ita ce alama ta farko mai nuna ɓullar gwagwarmayar nuna turjiya ga juyin mulkin da sojoji suka gudanar a cikin gida jamhuriyar Nijar. An jiyo Malam Risa A.G. Bula jim kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli yana kira ga ƙabilun Larabawa, Abzinawa da Tobawa su ɗauki makamai don mayar da Nijar kan tsarin demokuraɗiyya. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, wadda ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji, za ta yi taro ranar Alhamis, wato yau, 10 ga watan Agustan shekarar 2023 don tattaunawa akan wannan dambarwa. Wata sanarwa da jagoran tawayen ya fitar na cewa Nijar ta sha fama da tashin hankali daga mutanen da aka damƙa wa alhakin kare ta. Bayyanar ƙungiyar ta zo ne daidai lokacin da ƙoƙarin diflomasiyya don warware juyin mulki na sojoji ga alama ya tsaya cak a jamhuriyar ta Nijar. Shugabannin mulkin Nijar sun ƙi karɓar ayarin jami'an diflomasiyya na baya-bayan nan, kuma gwamnatocin soji a maƙwabtan ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso waɗanda ke mara baya ga juyin mulkin sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana duk wani amfani da ƙarfin soji a kan Nijar. Shugabannin juyin mulkin sun hana jami'an diflomasiyyar Tarayyar Afirka da na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na ƙungiyar ECOWAS shiga Nijar ko kuma CEDEAO a yunƙurinsu na bijirewa matsin lambar hawa teburin tattaunawa gabanin taron ƙoli da ECOWAS za ta gudanar a yau ranar Alhamis, inda ake sa ran za ta duba yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Ƙungiyar 'yan tawayen wato CPR dai za ta mara baya ga ECOWAS da kuma sauran masu ruwa da tsaki na ƙasashen duniya da neman dawo da gwamnati mai aiki da tsarin mulki a Nijar, a cewar sanarwar AG Bola, wadda ta yi alƙawarin cewa za ta gabatar da kanta ga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfinta ta kowace fuska. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato CRR wato na cewa 'yan siyasar Nijar masu yawa sun shiga cikin ƙungiyar, amma ba za su bayyana matakin a bainar jama'a ba saboda dalilai na tsaron lafiya. Sai dai tuni rukunin al'ummar Nijar daga ɓangarori daban-daban suka fara kira ga Rissa AG Bula ya mai da wuƙa kube domin samun wanzuwar zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Rissa AG Bula ya ba da gagarumar gudunmawa a tashe-tashen hankulan shekarun 1990 da kuma shekarun 2000 na Abzinawa, ƙabila mai zama a wuri na.
Wato ƙabila mai zama a wuri na wani ɗan lokaci kafin ta tashi, da aka fi samun ta a yankunan hamadar arewacin Nijar. Kamar tsaffin 'yan tawaye da dama, an shigar da shi cikin gwamnatin Bazoum da kuma ta magabacinsa, wato Mahamadou Issoufou. Ko da yake ba za a iya fayyace girman goyon bayan da CRR take da shi ba, amma sanarwar AG Bula za ta janyo damuwa ga masu juyin mulkin Nijar bisa la'akari da tasirin da yake da shi a tsakanin Abzinawa. Su ne dai ke iko da harkokin siyasa da kasuwanci a mafi yawancin yankin arewacin Nijar. Sakataren wajen Amurka wato Antony Blinken ya zanta da hamɓararren shugaban Nijar wato Muhammadu Bazoum akan ziyarar da jami'ar ko kuma jami'an diflomasiyyar Amurka wato Victoria Nuland ta kai Nijar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce mutanen biyu sun tattauna game da ziyarar da mataimakiyar sakataren waje ta riƙo ta kai birnin Niamey, kuma sakataren ya bayyana ci gaba da goyon bayan Amurka da nufin lalubo wata hanya da za a mayar da Nijar kan mulkin demokuraɗiyya da kuma gwamnati mai aiki da tsarin mulkin ƙasa. Sakataren ya kuma nanata cewa tsaron lafiya da na rayuwar shugaba Bazoum da iyalinsa na da matuƙar muhimmanci. Tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne sojoji suke tsare da shugaba Muhammadu Bazoum a gidansa da ke birnin Yamai. Victoria Nuland ta faɗa a ranar Litinin cewa ta kai ziyara Yamai, babban birnin Nijar, kuma ta gudanar da tattaunawa mai wahala da tsage gaskiya da manyan jami'an sojojin da suka yi juyin mulki. A zantawa da manema labarai, Nuland ta ce shugabannin mulkin sojojin ba su karɓi shawarar Amurka na su mayar da ƙasar kan tsarin demokuraɗiyya ba, kuma sun ƙi ba da damar ganawa da Bazoum. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraro, za ka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode.